Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 14. Ta yi tayi Nuriya ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da addu'a, bata san abin da Allah ya ɓoye a auren ba, amma ta ƙi. Kullum Anas cikin kiran Wahida yake yana kawo mata ƙarar Nuriya. Amma ko magana takan kasa yi ma Nuriya saboda halin da take ciki. Abin har ya fara ba ma Nuriya tsoro. Dan waya ƙarshe kan ƙarar Wahida da Anas ya kawo mata, maganganun shi sun tsaya mata. Ni ma akwai zuciya a kirjina, ni ma na iya fushi. Wulaƙancin da Nuriya ta yi min jiya na ji kamar in samu baba a fasa auren nan. Sai dai kin san me? Wallahi bata isa ba. Bata isa ta mayar da ni dan iska ba. Har gaddama ne da mama na akan da ta ce ita auren bai kwanta mata ba. Ta haƙura saboda na nuna mata ba zan iya barin Nuriya ba. Zaman wulaƙancin da ke son mu yi aiko? Ki faɗa mata a shirye nake da ita. Wanda take gaji sai ya sauko a zaman lafiya. Amma ko za ta mutu sai an ɗaura auren nan. Sosai maganganun shi suke ma Wahida yawo. Bata gani ba, amma takan karanta wulaƙancin ɗa namiji a littattafan Hausa. Takan kuma gani a fina-finai. Shi yasa take guje ma wulaƙanta mutane ko yaya suke kuwa. Musulunci ma yayi hani da hakan. Duk masan da kan bi ta a makaranta takan faɗa musu an mata miji, dan ba ta son fara abin da ba za ta iya ƙarasawa ba. Tana jin yadda ba ta da wajen saka kowa a zuciyarta. Abdulkadir ya cike ko ina. Ina son shi Nuriya, ina son Hamma. Wani irin so da bana tunanin inda zai kai ni. Saboda ban san ko zuciyar shi za ta doka min kamar yadda tawa take doka mishi ba, amma ina son shi. Ban damu ko zai so ni ba shi ma. Dariya Nuriya ta yi mata a lokacin tana tambayar ta ko a fim ɗin Hausa ta ji kalaman. To a watannin nan ma sun bata ma Nuriya zancen Abdulkadir ɗin. Dan hankalinsu ba a kwance yake ba tunda satin bikin ya kama. Nuriya ma ta yi wani irin sanyi na ban mamaki, ko magana ba ta yi sosai. Kamu kaɗai za su yi wa shigar ranar Juma'a, ranar Asabar a ɗaura aure haɗi da yinin biki. Har da ƙawayen Nuriya na FCE ɗinsu, su ma sun zo yin lallen da anti ce ta ɗauki nauyin shi. Abba kam Allah kaɗai ya san me yi musu, dan da ta shiga gidan mama na mata godiya sosai. Mami ta siyi kayan kicin masu yawan gaske, tunda aka saka ranar take siya tana ajiyewa a hankali a hankali. Duk da ainihin da auren ya zo ma Nuriya bai hana Wahida jin daɗin yadda danginta suka hidimta wa Nuriya ba. Kusan duka hidimar bikin Nuriya ce tsaye a kai. Daga kan ɗinkunan da Nuriya za ta saka ita ce mai zirga-zirga wajen tela. Haka sauran hidindimin da za a yi. Tunda satin ya kama kuma rabon da su yi magana da Abdulkadir. Hauwa shi ta kira a karo na farko ta ji ta a kashe. Duk sakonnin da ta tura mishi a WhatsApp ba su je ba. Tana faɗa mishi hidimar bikin da suke yi. Yanzu ma WhatsApp ɗin ta sake buɗewa tana bashi labarin zirga-zirgar da ta yi da kunshin da za a yi musu, da yadda take tunanin zaman kunshin. Sai da ta ajiye wayar tukunna take tunanin sai da satin bikin ya kama tukunna take faɗa mishi. Yazid ne ta faɗa mata suka gaisa kamar yadda suka yi lokaci zuwa lokaci. Sai ta ga kamar Abdulkadir ɗin a ƙasan zuciyarta take addu'a Allah ya sa lafiyar shi. Shirin nashi ya fara mata yawa, inda tana ganin sakonninta sun tafi ya karanta, ta san yana lafiya, amsa ta ne kawai bai ba. Kunshi aka yi mata ita ma suna ɗan hira da ƙawayen Nuriya, dan ita ta lafiya a gefe ɗaya tana kallon kunshin da ke hannunta. Tana ji kamar bata cikin gangan jikinta. Kamar ruhinta ya fita daga jikinta ya koma gefe yana kallon abin da yake faruwa da ita. Abin yana mata kamar mugun mafarkin da za ta iya farkawa daga shi a kowane lokaci. Ba ta hango ma kanta auren Anas ko na minti ɗaya. Inda ta san haka zai faru da ta jima da sallamar shi ta haƙura da kwaɗayin hidimar da yake mata. Idan ba mutuwa ta yi ba, ba za a fasa auren ba. Amma tana jin da gaske mutuwar za ta idan aka ɗaura auren. Ba za ta iya zama da Anas ba, ba ta hango rayuwa aure da shi ba. Ko bikinta ba haka ta hasaso shi ba, saboda ta hango auren hamshakin mai kuɗi, biki irin na alfarma. Gida tangame mai da iyayenta ba za su yi tunanin kayan ɗaki ba. Duk da ta ji baba yana faɗa mama cewa abban su Wahida ya siya kayan ɗaki, katifa kawai za su siya. Tana kuma da tabbacin masu kyau ne, za a saka mata kayanta a gidan da bai cancanta ba. Gyara zama Nuriya ta sake yi, sosai take jin abin kamar a mafarki. Wahida da take ta hira da ƙawayenta suna dariya take kallo, tana jin wani nauyi a kirjinta. Yanda ƙawayenta na FCE da ba su taɓa ganin Wahida ba suke zancen ta yi mata zafi. Yanda take shiga zuciyar duk wanda ya ganta lokaci ɗaya ya tsaya ma Nuriya a makoshi. Yanzu yanda take dariya na ƙara haɗa mata zafi. Babu abin da take tunani sai kanta. Za a ɗaure ta a auren Anas cikin kwana 2. Wahida za ta ci gaba da hidimarta babu nauyin auren kowane talaka a kanta. Za ta iya samun mai kuɗi da aura. Ƙarshen abin da take so ya faru kenan. Za ta ƙarasa mutuwa idan Wahida ta samu Abdulkadir. Shi yasa take addu'a kar ya taɓa kallon Wahida ɗin da wannan niyyar. Ba zai taɓa yiwuwa a liƙa mata auren Anas Wahida kuma ta samu Abdulkadir ba. Sai dai ko bata same shi ba ta san za ta samu wani wanda ya fi Anas ɗin kuɗi. Za ta samu abin da ita bata samu ba kamar ko da yaushe. Hakan kaɗai idan ta yi tunani tana jin kamar za ta yi hauka. Ko kaɗan rayuwa ba ta yi mata adalci ba. Wahida ta zama kamar ƙaddara. Ta shigo da su rayuwar junansu don ta nuna ma Nuriya abin da take son zama, amma yi mata nisa. Idanuwanta ta limshe, alƙawari ta yau kanta ta gama zubta hawaye akan abin da yake faruwa. Tunda Anas ya ce ya je ya gani, za ta ga ko zai iya jure zaman aure da ita? Dan ta gama shirya mishi wulakancin da zai saka shi da na sanin aurenta. NDA Kaduna. Wanka ya fito daga shi sai gajeren wando da tawul a wuyan shi. Ahmad da shi kaɗai ne abokin shi a zaman shi na makarantar horar da sojojin tun da ya zo shekaru 4 da wani abu. Har yana shirin fita kuma don watannin da ya rage musu bashi da yawa. Suna shekarar su ta ƙarshe kenan. Babu ruwan shi da kowa in baka shiga lamarinsa ba. Sai abin da ba zai iya kaucewa ba ne kawai zai haɗa ku. Ko wajen motsa jiki ko training ko aji. Wani abu dai da ya zama mishi dole. Saboda akwai masu saurin ɗaukar zafi irin shi. Sai dai ba kowa yake jure hukuncin manyan su idan faɗa ya kaure ba. Tun suna mamakin taurin zuciya irin na Abdulkadir har sun bari. Shi yasa zuwa yanzu babu mai shiga sabgar shi sai ta kama. A Inter ma 5 kenan, balle kuma wanda suke kasan shi. Har ba sa so wani abu ya haɗa su da Abdulkadir din, zai riƙe ka kamar ya samu ganga, musamman idan ya tashi yana jin bacin rai. In ya samu wani ya huce akan shi yakan ji ya dawo daidai. Eh bugaje, Ahmad ya ce kamar yadda kowa yake kiran shi a NDA din. Baka gyara wayan nan ba ashe. Sikirin ɗin shi ya fashe, a kwana 2 na samu ya amsa kira idan ya shigo, sai ta ƙara faɗuwa.
Ya je ya gyara ɗin ne bai je ba. Ya sarma a wayar Ahmad ɗin yake kira su gaisa. Zan gyara, ya faɗi a taƙaice yana ƙarasawa kan gadon ya kwanta. System ɗin shi ya janyo da take ajiye akan tebur ɗin da yake ɗakin. Buɗewa yayi, hannuwan Wahida da kunshin ta ya cika screen ɗin. Har yau bai ga kunshin da ya mishi kyau kamar shi ba. Hannuwan nan na min kyau wallahi, ina ma in gano yarinyar da take da shi. Ahmad ya faɗi yana miƙa kanshi don ya hango sosai. Abdulkadir yake hannu ya latse system ɗin yana kashe ta gabaki ɗaya. Au, dan bakin cikin kar in gani? Yayi magana yana dariya. Har duba system ɗin yayi bai ga hoton ba. Ya rasa kalar ɓoyin da Abdulkadir ya yi ma hoton. Idan zai mutu yana tambaya ko ya san mai hannun ne, ko yana da alaƙa da ita kamar yadda ya zato da farko, ba zai kula shi ba ballantana ya samu amsa. A gidan sa Abdulkadir banda ya sarbe san kowa ba sai Hajja. Dan sukan gaisa idan ta kira Abdulkadir ɗin ko shi ya kira. Sai Zahra da ita ma suna waya. Ita ce ma da ya tambaya Abdulkadir ɗin ko kanwar shi ce ya samu amsa. Ban damu da ka kusa zama cikakken soja ba, zan karya ka Ahmad, da gaske zan karya ka. Yayi dariya sosai kuma hakan ya tabbatar mishi da cewa kanwar Abdulkadir ɗin ce. Akwai yarinyar da yake yawo da hotonta a wallet ɗin shi, wasu lokutan kuma yakan cire hoton ya saka a aljihun shi. Duk idan aka bata mishi rai, Ahmad na kula da yakan saka hannun shi a aljihun shi. Kamar hoton na da wani sihiri da zai hutar da shi fushin shi. Duk inda yake so ya tambaye shi alaƙar shi da yarinyar hoton sai ya kasa, saboda a bayyane yake tana da muhimmanci na gaske a rayuwar shi. Bai dai taɓa nuna alama yana da budurwa ko yana son wata ba. Idan har hirarsa ta tsawaita, to ta danganci aikin da suke gab da fuskanta ne na kare ƙasarsu. Sai dai watanni kusan 7 da suka wuce, yakan ga Abdulkadir ɗin manne da wayar shi duk dare. Ba daddannawa yake ba, da alama dai yana karanta wani abin ne. Yakan ga kuma yana murmushi shi kaɗai in ya zauna da waya a hannun shi. Gashi ya buɗe WhatsApp ɗin da babu yanda bai yi da shi ya buɗe ba, ya ƙi. In kuma ya ɗauki wayar Abdulkadir ɗin dan ya kira ko wani abu, banda 'yan gidansa da zai ga Hamma wani ko addawanci sai su Zara. Baya ganin kiran shi da kowa sai lambar da ya saka wa Wahi. Yakan ga kuma sakonninta na shigowa wasu lokutan. Bai da tabbas, amma yana alakanta hotonta ne Abdulkadir yake yawo da shi. Juya mishi baya Abdulkadir yana jawo fulo ya dora hannun shi akai, dan baya sakawa akan shi. Ko ya kwanta a fulo da ya fara bacci yake zaruwa ya dora hannun shi akai. Gashi har yanzu kwanciyar jarirai yake, jikin shi a dunkule haka yake bacci. Idan nuwan shi ya limshe, hoton Nuri yana mishi yawo kamar ko da yaushe. Tun yana ƙoƙarin danne shi har ya hakura ya bar shi. Ya daina kokowa da zuciyar shi akan ta. Zuwa yanzu ya fahimci zuciyar shi na duka mata. Zai yi wani abu akai, sai ya fita daga NDA ya dan samu nutsuwa. Yanzu kuma menene yake ji dole ya jira shi ya nutsu tukunna. Lokaci irin wannan hira Wahida yakan karanta har ta mishi sai da safe. Yakan kuma baya ta sake karantawa har sai ya fara jin bacci. Amma kwana biyu hakan baya samuwa saboda bai gyaro wayar ba. Yana kewa hirarrakinta dan takan hana mishi tunanin Nuriya irin haka. Takan ɗebe mishi kewa gida da guje maganin Nuriya ya hana shi zuwa. Sosai surutun ta yake mishi daɗi. Hamma, ka san me ya faru yau? Yakan karanta sakonninta da sanyin muryarta, har yanayin idanuwanta yakan gani, kamar tana cikin ɗakin tare da shi. Idan an ɓata mishi rai ya kalli mishi idanuwan shi ya ji muryarta cikin kanshi. Banda saurin fushi Hamma, dan Allah banda saurin fushi kaji. Takan faɗa mishi haka a sakonninta, tana saka shi murmushi ƙwace mishi. In ba ita ba, babu wanda ya sai na bashi umarni haka. Ko abinci takan yi mishi magana ya ci, kar ya zauna da yunwa. Wata rana sunanta kawai zai rubuta, za ta ce mishi ya ajiye waya ya kwanta. Yanda take karanta shi har mamaki yake bashi. Tashi ya ɗauko wallet ɗin shi ya ajiye a gefen kanshi yana gyara kwanciyar shi. Hoton da ya amfani da shi ya danne na Nuriya da za su saka shi tunanin abubuwan da za su addabe shi. Bacci ya fara ji yana fusgar shi. Hamma, ka yi addu'a. Ya ji muryar Wahida na faɗi cikin kanshi. Ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba ya addu'a, ko tofawa bai ba bacci ya ɗauke shi. Washe gari da yake faɗa Asabar, Ahmad ya dame shi suka shiga kasuwar wayoyi su gyara sikirin ɗin wayar shi, tukunna suka dawo. Suna dawowa caji ya saka wayar ya ga yayi ƙasa sosai. Ya sallah azhar ya zo ya zauna ya fara cin abinci. Wayar ya ciro daga caji ya buɗe data yana ci gaba da cin abincin. Text ɗin shi ya shiga wajen saƙonni 20, ya kuma san Wahida ce. Dubawa ya duka na jin ko yana lafiya ne. Zuciyar shi na ɗaukar wani irin ɗumi da sakonninta ne kaɗai kan haifar. Tana ba shi kulawar da yake so, kulawar da babu wanda yake ba shi ita sai Hajja. Ita ma ba kowane lokaci ba. WhatsApp ɗin shi ya shiga, saƙonni ne da yawa. Zai ce ita kaɗai ce take turo mishi saƙonni haka. Suna wab gaisuwa ce, sai kuma zagi idan ya karanta bai amsa ba. Ya sarma haka ne, ya fi jin daɗin nata fiye da na kowa. Ita kaɗai ce ba ta taɓa magana akan halayyar shi ba. Asali ma tana saka shi jin babu wani abu mara kyau a abin da yake yi din. Bata damu da ko ya amsa ta ko bai amsa ta ba. Idan ta zo takan sake mishi magana ta kuma bashi labari. Wahida daban take da kowa a rayuwar shi. Daga farko ya fara karanta saƙon da gaisuwa ce, hirar makaranta, sai kuma ta fara bashi labarin suna hidimar biki. Karanta saƙonni yake na cin abinci kafin ya ji shinkafa ta bi mishi ta hanyar da bai kamata ba. Tare ko ya sarƙe shi. Ruwa ya ɗauko babu shiri yana kwankwaɗa, amma tarin bai daina ba. Ga ƙirjin shi da yake ji kamar an fara haɗa wuta a ciki. Idanuwan shi har sun kawo ruwa wahalar shaƙewar da yi. Hakan ya sa shi kankance sai yana sake duba saƙon Wahida. Ni kam na gaji sosai Hamma, dama haka hidimar bikin ƙawa yake? Allah na fi Nuriya gajiya. Ƙasa ya babu shiri yana isa saƙonta na ƙarshe. Hamma, har an ɗaura auren Nuriya fa. Karanta saƙon yake yana son fahimtar asalin ma'anar shi kafin ya ji numfashin shi na barazanar ɗaukewa. Kan shi yake girgizawa yana sake danna wayar ko zai ga wani sabon saƙon Wahida ɗin da zai ƙaryata na ƙarshe. No, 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 wasa ne wannan, ya furta yana jin zuciyar shi kamar tana rabewa biyu. Kullum Wahida na mishi hira, me yasa bata taɓa ce mishi Nuriya za ta yi aure ba, sai yanzu ne za ta faɗa mishi an ɗaura mata aure. Haka na ce ki jira ni in nutsu waje ɗaya Nuriya, na ce ki jira ni. Yake faɗi kamar wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Ji yake gaba ɗaya duniyar ta haɗe mishi waje ɗaya. Wayar cilla kan gado yana ture abincin. Miƙewa ya fice daga ɗakin kwanan nasu wajen motsa jiki ya nufa. Yana addu'a kawai ya tare mishi hanya don ko gani baya yi sosai. Wani abu yake son duka.
Idan ba punching bag ba, to fuskar duk wanda tsautsayi ya gifto da shi. Allah ya taimake shi har ya karasa wajen motsa jikin bai ci karo da kowa ba. Bai kuma kula ko ana kaucewa ba ne idan an hango shi. Eh Bugaje. Ahmad da ke wajen ya kira ganin yanayin Abdulkadir din. Ka matsa min, Ahmad. Abdulkadir ya faɗi yana karasawa ya ɗauki abin naɗi hannu ya fara nannaɗawa a hannun shi. Ahmad ya karaso wajen shi. Me ya faru? Lafiya? Kai min magana dan Allah. Ɗaya hannun Abdulkadir yake naɗewa. Amma har an daura auren Nuriya fa. Shine magana da ke yawo a ko ina na jikin shi. Tana ƙara saka ƙirjin shi wani irin raɗaɗi. Ya san ɓacin rai, ya san fushi, ya san abubuwa da dama, amma yanayin da yake ji yanzu daban ne a rayuwar shi. Yanayi ne da baya fata ya sake jin shi har abada. Don haka ba zai bari ya dame shi ba. Zai daki wani abu har sai ya daina jin ƙirjin shi na mishi kamar zai buɗe. Eh Bugaje, Ahmad ya kira cike da damuwa a muryar shi. Allah ne shaida yana jin Abdulkadir din kamar dan uwan shi, bai kuma taɓa ganin yanayin da yake gani a fuskar shi ba. Bai kula shi ba, punching bag din ya soma duka kamar zai jijjigo shi. Da dukkan ƙarfin shi yake dukanta, amma ji yake kamar yanayin da yake ji na ƙaruwa da duk dukan. Kamar da tunanin Nuriya a matsayin mata wani zuciyar shi na ƙara buɗewa. Sai da ya ji numfashin shi na barazanar ɗaukewa tukunne ya daina dukan, yana ɗora hannuwan shi a gwiwoyin shi, haɗi da wani irin sauke numfashi. Tukunne ya ɗago ya haɗa wata irin zuba. Kankance idanuwan shi yana kallon Ahmad, muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, "Ta yi aure, ta yi aure, Ahmad." Kai Ahmad ɗin ya jinjina mishi na fahimtar dalilin da ya sa Abdulkadir ɗin shiga yanayi. Bai magana ba, dan yau ne karo na farko da Abdulkadir ɗin yake faɗa mishi wani abu mai girma haka. Ta jira na faɗin natsi ne shine ta yi aure? Ni na ce ban yi tunanin auren ta ba ne? Me yasa za ta yi aure? Ya ƙarasa yana sauke numfashi. Hannu Ahmad yake taɓa kafaɗa shi cikin san nuna mishi yana tare da shi. Ya fahimta, Abdulkadir ɗin ya kauce yana faɗin, "Don't, ka bar ni." Ya juya yana ficewa daga wajen motsa jikin dan iskar da take wajen ta mishi kaɗan. Kanshi kamar zai buɗe saboda ɓacin ran da yake ji a cike da shi. Har wani jaje-jaje yake gani na gilmawa a cikin idanuwan shi. Ta yi aure bata jira shi ba, shine tunanin da yake cike da shi. Yana jin wani yanayi na mai gurbin koma me yake ji akan Nuriya. Sadauki, dan Allah ka sauƙaƙe min auren nan. Muryar Wahida ta daki kunnuwan shi tana dawo da shi daga dogon tunanin da ya tafi. Rantsa idanuwan shi yana sake buɗe su akan ta. Dubawa yake ko zai ga alama wasa a tata fuskar, ko zai ga hijabin da ta saka a tsakanin su ya yayi. Kan hannun kujerar da ke kusa da shi ya zauna yana mai da numfashi, sosai ya girgiza. Ba zai tuna ranar ƙarshe da wani abu ya girgiza shi haka ba. Kallon Wahida ya sake yi da ya ji kamar ƙafafuwan shi na rawa saboda tashin hankali. Hannu ya ga ta sa tana share ƙwallon da ya tsiyayo kan kuncinta. Kirjin shi ya je yana zafi. Gani yake yi ɗin gabaki ɗaya duk wani abu da ta san baya so take yi, kamar kuma tana yi ɗin ne don ta ɓata mishi rai. Wahi, ya kira muryar shi can ƙasan maƙoshi. Bata ɗago ba, ta ji shi, ta saurara ne ko tsikar jikinta za ta tashi kamar ko da yaushe. Tsayin shekaru bai sa ta daina jin soyayyar shi ta daban da takan taso mata idan ya kira sunanta ba. Wannan karan babu abin da ta ji ban da gajiya da komai. Duniyar take ji ta haɗe da ita a waje ɗaya, kamar tana cikin ɗakin da babu ko window ballantana ƙofa. Ji take fitar daga ɗakin za ta zo da sauƙaƙe mata auren shi da zai yi. Wahi, magana nake miki. Abdulkadir ya faɗi na ƙoƙarin danne ɓacin ran da yake ciki. Yanayin da ya zo mishi a walce saboda Wahida ce. Bai taɓa ɓoye wani yanayi nashi ba a tare da shi. Bai taɓa tsoron buɗe mata komai nashi ba. Tare da ita bai taɓa jin akwai wannan buƙatar ba. Idan ran shi a ɓace yake yana nuna mata saboda ta san yadda za ta yi da shi. Idan farin ciki yake takan gani. A gaban ta yake dariya sosai don ya san ba za ta taɓa rena shi ba. A ƴar ƙaramar duniyar shi daga ita sai Yasar yake tsokana sosai. Ita fiye da kowa, ko Yasar kan yi shakka yi mishi wani wasan. Amma cikin ido Wahida kan kalle shi ta tsokane shi. Ganin ta yi shiru har lokacin ya sa shi sakkowa daga kan kujera yana tsugunnawa kusa da ita. Hannun da ya kamo duka yana riƙewa cikin nashi. Kusancin shi bai taɓa yin tasiri a kanta ba, ya sani. Lokuta da dama ko damun shi ta yi da surutu, matsawa zai riƙe hannunta, bakinta zai yi shiru. Idan wani abu ya mata ya riƙe ta a jikin shi, ya ji ta zage hannuwanta ta bayan shi, ya san ta karɓi haƙurin shi ba tare da ya furta ba. Yanzu ma haka yake son amfani da shi kafin kuma ya ƙarasa kubce mishi. Ita kanta Wahida mamaki take yi dan ta san abin da yake ƙoƙarin yi din. Lokutan duk da yi ta sani, amma hakan bai taɓa hana shi tasiri a kanta ba. Wannan karin zuciyarta ta gama bushewa. Hawayen da ke shirin zuwa mata ta ji sun tsaya cak, kamar taɓatan da ya ƙara busan mata da zuciya. Hannuwanta ta zame daga cikin nashi, tana yawata idanuwanta akan fuskar Abdulkadir din. Ka kwashi yaranka ka bani takardata. Ta yi magana muryar tana mata bakunta cikin kunnuwanta, balle Abdulkadir da yake kallon ta idanuwan shi na kankancewa da bacin rai. Kallon shi take, yanayin da take gani a fuskar shi da zai tsorata ta. Sosai zuciyarta za ta fara rawa da abin da zai faru, amma yau ko a jikinta take ji. Ita ma ranta a bacin yake, karo na farko da take jin san ɗora buƙatar ta sama da tashi. Wani murmushi yayi mai sauti yana miƙewa. Bin shi da kallo Wahida ta yi ganin ya soma tafiya, amma ba ƙofa ya nufa ba, hanyar da za ta kai shi ɗakin Anti. Wani sabon zazzaɓi take jin yana lulluɓe ta. Da gaske Abdulkadir yake yaran ta zai ɗauka? Hawayen da suka bushe mata take jin sun fara farfadowa. Ɗakin Anti nufa kan shi tsaye, ko kwankwasawa bai tura ƙofa ya same ta a tsaye. Ikram zaki bani. Kallon shi anti take yi, ta san taurin kanshi tun yarinta, amma na yau da take gani daban ne, musamman Wahida. Bata taɓa ganin ran yarinya a ɓace irin yau ba. Ko menene Abdulkadir din yayi mata mai girma ne, amma hakan baya nufin tana son ganin mutuwa auren nasu ko dan yaran da ke tsakani. Abdulkadir, kar kai haka, kar ka yanke hukunci cikin fushi dan Allah. Ka duba yarinyar nan, duka watan ta nawa a duniyar. Idan zaka tafi ne maka ɗauki Fajar, ka bar ta ta huta. Idan an kwana biyu sai ka dawo ku yi magana. Ita ma ta hau dokin zuciya ne. Kankance idanun shi Abdulkadir yayi yana wani sauƙi numfashin bacin rai. Wahida ita ta jawo mishi tonan sililin nan da ta saka kowa ya zo yana tsoma mishi baki cikin maganar iyalin shi. Ki bin yarinya ta, anti. Abdulkadir din ya faɗi na ƙoƙarin danne sauran maganganun da ke kan harshen shi.
Ita ma da ranta take jin yana ƙara ɓaci. Ba za ka ji magana ta ba kenan ko? Ba za ka ji ba ko, Abdulkadir? Rantsa idanuwan shi yana buɗe su. Idan da na so jira ra'ayinki kan abin da yake faruwa, ina da bakin da zan buƙaci hakan. Ki ban yarinya ta. Hannu anti ta saka tana kwance goyon Ikram ɗin. Mika mishi dai tana furta, "Allah ya shirya." Karɓar yarinya yadda take bacci kamar komai bai faru ba. Nutsuwar da take ciki na saka shi sauke numfashi. Sai da ya gyara ta cikin hannun shi tukunne ya kalli anti. Amin. Ya juya yana ficewa daga ɗakin. Yanda ya doko ƙofa ya saka anti da na sanin marin da ta ki ɗauke shi da shi. Sai dai ta san Abdulkadir idan bai rama ba sai ya gaya mata maganganun da za ta yi satuka tana juyi don ƙunar rai. Wani abin da zai maka ko da an sami igiya an kulle shi a baka mukulli ka jibge shi ba za ka huce ba. Kan gado ta koma ta zauna, zuciyarta na tafasa. Shi kan falon ya karasa yana kallon yadda Wahida take kallon shi cikin sabon tashin hankali. Hakan ya mishi daɗi. Gara ta ga da gaske yake yaran shi zai ɗauke, sai ta tashi su koma gida ga baki ɗaya. Idan rigima take ji zai bata daidai wanda za ta ishe ta har da ƙari idan buƙatar hakan ta taso. Wahida bata san ta miƙe ba sai da ta ga kallon da Abdulkadir ɗin yake mata. Ta ɗauka zuciyarta ta bushe, ta ɗauka babu wani abu da zai sake taɓa ta. Sai da ta ga yarinyar ta a hannun shi, tukuna take jin yadda yake sarrafa ta sauran nutsuwar da ta rage mata. Muryar ta a kare ta soma magana. Me kake so da ni? Sadauki, me kake so da ni haka? Me ban baka ba? Lokacin da suka zo saura suka samu daga zuciyata, saboda kaso mafi girma na tare da kai. Shiru tai tana mai da numfashin da ya taso mata, mai haɗe da kukan da ya sa ta kasa ƙarasa maganar da ta fara. Ki biyo ni mu tafi gida, kuma menene za mu gyara shi mu biyu. Abdulkadir ya faɗi yana roƙonta da duka zuciyar shi da ta amince. Sai dai a fuskar ta yake ganin hijabin da bai san daga inda ta samu ta saka a tsakaninsu ba. Hannu ta sa ta share hawayenta tana girgiza mishi kai. Yanayin da ya ƙara mishi zafin da ƙirjin shi yake yi. Kai jinjina yana faɗin, ki yi abin da yake so, Wahida. Ganin ya juya yana shirin barin ɗakin ya sa ta furta, takarda ta, Sadauki. Abdulkadir bai nuna alamun ya ji ta bai fice daga ɗakin. Aurenta a hannun shi yake, yara nashi ne, zai ɗauka duk sanda ya ga dama. Ya ɗauka idan ya yi amfani da su za ta haƙura ta dawo hayyacinta daga rashin hankalin da take ciki. Hakan bai faru ba. Zai ɗauki yaran yanzu zai tafi da su, zai kuma ga wanda isa ya sa shi sakinta. To nan asiri ne ta gama yi mishi, abin da bai taɓa tunanin za ta taɓa yi ba. Sosai ta girgiza shi, dan har ya shiga ɓangaren mami yana mamakin ta. Yana kuma duba cikin kanshi ko zai tuna asalin laifin da ya mata banda ranar, amma ya rasa. Bai samu mami a falo ba. Aminu ne zaune da Fajar da hankalin shi baki ɗaya akan Tom and Jerry ɗin da yake kallo a babbar talabijin ɗin ɗakin. Ba tare da ya magana ba ya karasa ya saka hannu ya ɗago Fajar ɗin da a shagwabe ya ce, "Papi." Gyara mishi tsayuwa Abdulkadir ɗin yana faɗin, "Wuce mu tafi." Da rashin fahimta yaron yake kallon shi da idanuwan shi irin na Wahida ɗin. Umma fa? Sai da Abdulkadir ya sauke numfashi tukunna ya ce, "Banda ita." Magale ka faɗa Fajar yayi yana shagwabe fuskar shi sosai. Zan zane ka Fajar, ka wuce na ce. Wucewa Fajar ɗin yayi dan duk ƙarancin shekarun shi ya san Abdulkadir ɗin zane shi zai yi kamar yadda ya faɗi. Kukan shi ma bai bari ya fito ba dan yana bala'in tsoron duka. Ko tsintsiyar kwakwa ya ga Wahida ta fito da ita waje ɗaya zai samu ya nutsu. Abdulkadir ko ya taɓa saka caja ya zane shi. Sosai yake tsoron yin wani abu a gaban shi. Sai lokacin Aminu ya ce, tunda ba za shi ba ka ƙyale shi. Kallon shi Abdulkadir yana kafe shi da idanuwa. Bai manta maganganun da ya faɗa mishi a asibiti ba ɗazun. Kawai ya ƙyale bai ce komai ba saboda a lokacin yana cikin jin kunyar mami. Ka manta ni ko? Aminu, ka manta wane ne ni? Kai Aminu ya soke ƙasa yana jin zuciyar shi na dokawa cike da tsoro. Bai manta kowa ya Abdulkadir ba. Haushin shi da yake ji din ma a yanzu ya neme shi ya rasa. Zan dake ka, zan fasa maka bakin da sai kai sati magana da kowa na maka wahala. Balle kai tunanin mun rashin kunya. Abdulkadir ya karasa yana mai da bacin ran shi kan Aminu. Sosai yake jiran yaron ya yi motsin da bai mishi ba. Ya ajiye Ikram akan kujera ya dake shi kamar ganga. Zuciyar shi za ta yi mishi sanyi ko yaya ne idan ya zane wani. Tunda ba zai iya zane Wahida da ta bata mishi ran ba. Amma Aminu ko daga kai bai yi ballantana yayi ƙoƙarin cewa wani abu. Kai Abdulkadir din ya jinjina ya juya, ya kama hannun Fajar din yana jan shi, suka nufi hanyar da za ta kai su harabar gidan inda motarsa take ajiye. Yasar ya hango ya buɗe motar shi ya fito, cikin shigar manyan kaya da hula da suka ƙara mishi wani irin kwarjini. Sai Abdulkadir din yayi ba tare da ya san dalili ba. Yana nan har Yasar din ya ƙaraso ya same shi. Ina kuma zaka je da yara? Yasar ya buƙata, yana kai hannu ya dafa kan Fajar din da ya faɗa jikin shi yana faɗin, "Uncle." Yana gidan shi a kwance ya ga wayar Hajja sai da zuciyar shi ta doka, dan ya san ba lafiya ba. In dai Hajja za ta ɗaga waya ta kira shi sai da wani babban dalili. Bai yi mamakin jin dalilin Abdulkadir ba ne ba. Ba kai min sallama ba Hamma, Abdulkadir ya faɗi yana kankance idanuwan shi. Dan ya ga yanayin Yasar din shi ma ya san abin da yake faruwa. Wani irin kallo Yasar ya watsa mishi. Yaran ka ɗauko, ka sake ta? Kai Abdulkadir ya girgiza mishi. Hannu Yasar ya mika yana karɓar Fajar da Abdulkadir din ya kasa hana shi. Na san baka da hankali ko kaɗan, amma ban yi tunanin ya kai haka ba. Gidan ubanka zaka je da jaririya? Ko Nuriya ce za ta shayar maka da ita? Sosai Abdulkadir ya dakuna fuskar shi. Kar kai mun faɗa Hamma, idan zaka ɗauki ɓangare sai ka tsaya ka ji nawa ɓangaren tukunna. Tsaki Yasar ya ja, da ya ce ba zai sake shiga matsalar Abdulkadir ɗin ba. Yanzu ma dan Hajja ta kira shi yasa ya ɗauko kafar shi ya zo. Hannun Fajar ya kama yana shirin raba Abdulkadir ɗin da nufin wucewa. Hamma, ina zaka je min da yara? Idan ka biyo ni sai na watsa maka mari, mahaukacin banza. Murya can ƙasa Abdulkadir ya ce, "Yara na, a gaban yara na Hamma." Tsaki Yasar ya sake ja yana wucewa abin shi, yana jin Abdulkadir ɗin na biye da shi. Bai ko juya ba har ya karasa ɓangaren anti, tunda Hajja ta ce mishi suna can da ta kira. Wahida ya samu ta haɗa kanta da kujera, yanayin ta na sa wani abu tsaya mishi a rai. Dagowa ta yi fuskar ta ta tara jini saboda kuka. Sosai Yasar ya ji ƙirjin shi yayi nauyi. Karasawa ya zauna kan kujera yana mika mata Ikram. Da sauri ta karɓi yarinyar tana riƙe ta a jikinta, domin tana saukar mata da wata irin nutsuwa ta ban mamaki. Na gode Hamma, ta faɗi cikin wata irin murya da ta sa Yasar ɗin kallon Abdulkadir yana watsa mishi wani irin kallo.
Kankance mishi idanu Abdulkadir ɗin yayi. Ya ɗauka Yasar na bayan shi kamar koyaushe akan abubuwa da dama. Tun a watannin baya gane cewa shi ma bayan Wahida yake. Ba shi da matsala dan Yasar ya so Wahida. Ko ba komai kanwar shi ce, amma shi ma kanin shi ne. Kuma yana da kishin da baya so a fifita soyayyar shi akan ta kowa. Ko Hajiya baya son ya ga tana nuna mai Yazid soyayya fiye da wacce take nuna mishi. Ki yi haƙuri, Wahida. Kai Wahida ta girgiza mai Yasar da take jin maganar shi kamar ya watsa mata ruwan zafi. Shi ma kan yake girgiza mata ya saurin dorawa da. Ba ina nufin ki yi haƙuri da kuma menene ya miki ba. Da mamaki Abdulkadir yake kallon Yasar. Hamma ya kira ko kallon shi Yasar bai ba. Asali ma maganar da yake ci gaba. Idan nan din za su dame ki, tashi mu tafi gidana. Wani murmushi mai sauti Abdulkadir ya da bashi da alaka da nishadi. Kana magana kamar izinin fita ta yana hannunka. Zama Wahida ta gyara tana daga Ikram ta miƙe. Tawul ɗin da ta zame ta saka ta a bayanta. Goya yarinyar ta yi a bayanta kamar yadda Yasar ɗin ya faɗi, tana buƙatar hutu. Ba ta so kowa ya dame ta ko ya ƙoƙarin ba ta haƙuri. Tana kuma da tabbacin Yasar ba zai ba kowa ya zo ya dame ta ba. Za ta jira takardar ta a gidan shi. In ya so daga baya ta dawo gida. Dan dama bata niyya zama a ɓangaren su ba, balle mami ta tambaye ta me ya faru. Bata san ta inda za ta fara ba. Ya sauƙaƙe mata shine abin da tafi buƙata. Ina zaki je? Abdulkadir ya buƙata yana kallon ta cike da sabon mamaki. Ka aiko min da takarda ta gidan Hamma ko ka ba mu Abba. Duk wanda ya fi maka sauƙi dai. Ta yi magana tana kallon Yasar da faɗin, Hamma mu je. Ta kama hannun Fajar. Bai cika yawan magana ba, amma bai taɓa tunanin zai rasa abin ciwa ba ga baki ɗaya yanzu. Dan ba kalaman shi ba ne kaɗai suka kubuce mishi, har da abin da ya kamata ya tunanin da ya wuce tsananin mamaki. Wahida, tsinuwar mala'iku da duk takun da zaki ba tare da izini na ba. Ya tsinci kanshi da furtawa ganin ta saka kafar ta ɗaya wajen ɗakin. Juyowa ta da wani irin yanayi a fuskarta. Tun da safe yau nake zubar da hawaye kuma kai ne sila. Tsinuwar za ta yi balance sadauki, ina jiran takardata. Ta karasa tana ficewa daga ɗakin. Wani murmushi Yasar yayi. Tun da ya san yarinyar bai taɓa tunanin tana da ƙwarin gwiwa karɓar makanta yanci ba sai yau. Lokuta da dama yakan ji kamar har da laifin shi a abubuwan da take fuskanta a zamanta da Abdulkadir. Yakan ji a kaso 100 ma na aurenta da Abdulkadir yana da hannu a cikin kaso 80 har da ɗoriya. Musamman watannin baya, haka yake jin duk laifin shi ne. Amma yanzu ta fara rage mishi nauyi. Duk da can ƙasan zuciyar shi ba zai so mutuwa aurenta ba, amma hakan ba zai hana shi goyon bayan gaskiya ba. Wannan karan san Abdulkadir ba zai rufe mishi idanuwa ba, ba tare da ya ce komai bai bi bayanta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo mu kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.